Ina annabin Turawa?
Sun ɗunguma, sun ɗauki jakarsu, sun tafi Nijar su yi ma 'yan Nijar ƙarya domin su cusa masa addini.
Mu ahlul kitabi, mu masu littafin Bible, mu masu Attaura da Linjila da Zabura, mu ne muke faɗawa duniya gaskiya, duk sauran ƙarya.
An zo inda za ku tabbatar da mutanen nan maƙaryata ne.
Ga annabi Ibrahim annabi, ga Lutu dan uwansa suna tare, annabi ne ko?
Ɗazu sun ce ba annabi ba ne a cikin littafi mai tsarki, bari ku ƙara ji.
Ah, shi zama ya kai shi kiwon dabbobin ya kai shi.
Kuma ba za ku hana.
Kuma shi ba annabi ba ne ba bisa littafin mai tsarki. Kawai dan uwan annabi Ibrahim.
To kun ji a bakin shi. Sannan yanzu kuma bari ku ji me ya faɗa.
Ga Lutu dan uwansa suna tare, annabi ne ko?
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A masu kallo da sauraron wannan shiri namu na Da'awa da Hujja, a muna yi muku barka da dawowa wannan shiri namu na Da'awa da Hujja. Yau wannan shiri namu kuma zai ɗauko wata shubuha da wata ƙarya a wato da 'yan bishara ƙungiyar gaba ɗaya, ba wai na mutum ma individual ba, gaba ɗaya ƙungiyar fastocin da suke wannan bishara suka garzaya suka tafi garin Nijar suka zazzabgawa mutanen Nijar ƙarya. Za mu fito da wannan ƙarya ɗaya bayan ɗayan Allah da za mu tona masa asiri. Jama'a za ku gani bisa hujja cewar wa'annan mutanen ƙarya suke sayarwa, ƙarya suke tallatawa mutane, ƙarya suke kaiwa mutane, ba gaskiya ba. Amma ba wai da baki kawai za mu faɗa ba, a'a, dole za mu yi amfani ne da hujja na cewar ga ƙaryar mutane su ganta ƙarara. In mutane ba su ganta ƙarara ba, to mu ne za mu zama ƙaryata. Insha Allahu a biyo mu a cikin wannan shiri namu na Da'awa da Hujja. Yanzu insha Allahu za mu yi bayani akan wato irin wannan shubha da wa'annan mutane da ƙarerayin da suka je suka yi a Nijar. Bismillah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum.
Rabuwa ta faru tsakanin Allah da babanmu Adamu. Wannan rabuwa kuma ta tabbata, kowa ya sani. Littafi mai tsarki ya faru a Sura ta 3 ne. A Kur'ani kuma aka yi magana.
To jama'a, ya fara. Ya ce littafi mai tsarki ya yi maganar. A Ƙur'ani kuma aka yi maganar. A cikin wannan bayani da yake yanzu, idan yana so ya bada labari, ya kamata tunda zai ƙaryata Alƙur'ani ne, zai ƙaryata wanda ya turo da Alƙur'ani ne, zai ƙaryata wanda aka turo da Alƙur'ani ne. Abin da ya kamata ya yi, ya jawo ayoyin daga Bible, ya yi bayanan shi a fahimce shi, amma ina, Bible ba zai iya wannan bayanin ba. Dole sai ya ɗauko bayanin daga Alƙur'ani. Amma za ku gani da idonku domin ku da ku za ku kuma ji da kunnenku domin ku tabbatar da abin da nake faɗa gaskiya ne ba ƙarya ba ne. Bari ku ji yadda zai fara.
Cewa wa ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula min haraka da shi
Ayar Qur'ani yake ja.
Da shaitan ya zuga su, fa azallahum shaytanu anha fa akrajahuma mimma kana fi wa qulna ihbitu minha ba'dukum li ba'din aduwwun wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Mun ji an kori Adamu.
To jama'a, da farko abin da ya kamata ya tunda ya tara mutane ne zai musu bayani akan Bible. To kamata ya zai ba su labarin da yadda duniya ta taho, yadda annabawa suka taho, sai ya buɗe musu labarin daga yadda Bible ya ɗauko shi. Amma ba zai yiwu ba, saboda labarin ba zai yi daɗi ba, ba zai ba da ma'ana ba. An riga ya an rikita labarin, an harkitsar da labarin, an zuba shubha a ciki. Shi ma ya san ba zai iya ɗauko labarin ba, sai ya ɗauko shi mai daga Alƙur'ani. Maimakon ya ƙaryata Alƙur'ani a nan, ya gasgata Alƙur'ani, tunda ya ɗauko labarin ne daga Alƙur'ani. Mu je zuwa.
To yanzu kawai bayanin mu shine muna neman mai ceto ya maida mu inda za mu zauna da Allah, mu dawwama tare da Allah cikin ni'ima, cikin alheri. To sai littafi mai tsarki ya koyar mana cewa yanzu 'yan adam gabaki ɗayansu sun yi zunubi bisa ga Romawa Sura ta 2 aya ta 20, Sura 3 aya 23.
To jama'a kun ji, da ya tashi buɗe labarin don ya shiga jama'a sai ya ɗauko daga Alƙur'ani. Amma aya ta farko wadda zai fara ja a cikin littafin shi da yake magana na Bible ta zama wadda bata bada ma'ana ba, mai barankada ma, waɗanda daga Yahudawan, Turawan, Gentile zuwa Jew, mutane da dama waɗanda ba musulmi ba sun yi magana cewar wannan magana bata bada ma'ana ba, domin ba magana ce da ta fito daga bakin Yesu ba, magana ce da ta fito daga bakin Paul Bulus, wanda bai taɓa haɗuwa da Yesu ba, kuma ita ce aka ɗauka da muhimmanci sama da ta Yesu. Wannan Paul shi ke da kashi 70 da wani abu na cikin Bible. Yesu na da kashi sha wani abu, sauran marubuta na da kashi sha wani abu a cikin wannan Bible ɗin da kuke gani. Wato magana ita wadda Paul ya faɗa an fi bata da muhimmanci akan ta Yesu. Amma da ke ba kan wannan topic ɗin muke ba, zan yi bayani yadda za ku fahimci inda waɗannan mutanen suka dosa. Wannan aya da aka kawo ita ce ake magana gaba ɗaya ɗan adam tun da shi Annabi Adamu ya yi wannan laifi a gidan aljanna na cin wannan 'ya'yan itaciya. To wai wannan laifin na 'ya'yan itaciya da ya ci, wanda apple ne ake magana a cikin Bible ɗin, wannan apple ɗin da ya ci a labarinsa a Bible, apple ɗin nan shine laifin da ya shafi duk wani ɗan adam. Jariri in an haife shi, an haife shi da zunubi. Kowa na da zunubi. In ba a samu salvation ba, wuta zaka kawai. Kowa zunubi ne da shi. Wani irin Allah ne zai ma mutane hukunci bayan a cikin Bible ɗin ya ce ɗa baya ɗaukar laifin mahaifin shi, mahaifi baya ɗaukar laifinsa, wanda ya laifi shi laifi zai sha, shi zunubi zai sha, shi ne zai mutu, wanda bai laifi ba ba zai ɗauki laifin mai laifi ba. A wannan a maganganu na wato gospel ɗin da suka zo na farko kenan. Amma a bayanan Paul sai suka ce ai wani na gadon zunubi. To amma dai za mu ci gaba, ku ci gaba da jin shi su.
To saboda haka yanzu daga kan Adamu ana tahowa, mutane na yawaita, mutane na yawaita har aka samu Annabi Nuhu ko wanda aka yi ruwan tufana. Da aka yi ruwan tufana zamanin Nuhu, Allah ya halakar da duniya. Littafi mai tsarki ya ce Nuhu na da 'ya'ya guda uku, da Ham da Sham da Yafet. So waɗannan yara nasa guda uku daga cikin zuriyarsu ne bayan ruwan tufana mutanen.
To bari mu fara soke mashi labarin Nuhu a cikin Bible. Wannan labari na Annabi Nuhu da ya zo a cikin Bible, wato inda za ku tabbatar da cewar akwai problem, sai ku duba Bible ɗin ko ku je ku yi searching a cikin wayarku ku ga ayoyin da nake magana, shin gaskiya nake faɗa ko ƙarya ne. Idan kuka duba a cikin Genesis a chapter 6 verse 19, wato farawa a sura ta 6 aya ta 19, Allah ne fa da bakin shi, ba wani ba, a cikin Bible ɗin. Allah ne da bakin shi yake cewa Nuhu, za ka ɗauki a cikin jirginka, za ka ɗauki kowane irin kalan dabbobi guda biyu, kowane irin kalan tsuntsaye guda biyu, kowane irin dabbobi da suke crawling, da suke murginawa guda biyu. Allah ne ya faɗi magana daga bakin shi, da bakin shi fa a cikin Bible ɗin. In kun duba, ba wani ya faɗa ba, a cikin Bible ɗin a nasu labarin Allah ne ya faɗa. Kuma wai Allah sai ya manta da ya je feji na gaba, kawai feji na gaba, wai wani abu, kawai feji na gaba ne, ba wai nesa ba, sai ya manta ya can bibi ya faɗi, sai ya ƙara gaya ma Nuhu. Nan kuma a cikin sura ta 7, kun ga daga 6 ai sai 7, a ta 7 har Allah ya manta abin da ya faɗa a can, sai ya ce Nuhu, za ka ɗauki kowane dabba guda bakwai bakwai, kowace dabbobi, kowane dabba guda bakwai bakwai za ka ɗiba, kowane tsuntsaye guda bakwai bakwai za ka ɗiba, kowane dabbobi da suke crawling guda bakwai bakwai za ka ɗiba. Wai Allah ne ke mantuwa jama'a. Shi yasa muka ce Bible ba magana Allah ba ce, rubutu ne na historian. Wannan magana da nake faɗi, Kiristoci ba musulmai ba sun tabbatar da cewa an samu kuskure a wurin wannan rubutu. Rubutun Allah ne, magana Allah, za a samu kuskure? Magana Allah ce zai ya maka kuskure ita? To ba dai nan ba, saboda ba akan wannan labarin kaɗai muke ba. Bari mu ci gaba da buɗe shi ba su da ƙaryatawa. Yanzu dai shi labarin da suka ɗauko na Annabi Nuhu da suke so su ba mutane cewar na Bible shine na gaskiya, na Alƙur'ani ba gaskiya ba ne. Ga Bible ɗin ya fara ƙaryata kanshi a wannan ɗan gurin. Ya fara ƙarya. In ta ce zan faɗo ma ƙarerayin a ciki suna da yawa, amma saboda ba kan topic ɗin muke ba, na kawo guda ɗaya ne dai ga ƙaryar da ya ƙaryata kanshi, kuma ku duba a cikin Bible ɗin ku ga ƙarya nake faɗa ko gaskiya nake faɗa. Mu je.
Sun yawaita, sai aka samu zuriyar Sham. Daga zuriyar Sham ko Allah ya tada wa daga cikin Ibrahim. Sai Allah ya tada Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim. To yanzu sai aka samu Annabi Ibrahim daga zuriyar waye? Nuhu. Ainihin sahihiyar koyarwa ta Allah. To amma mu malamanmu na addinin Musulunci lokacin muna sallah irin wannan takallan gaba, sai su suka ce mana kowane annabi da nashi lokaci da zamaninsa, in ya shuɗe sai Allah ya sake tada wani annabi shi ma a cikin jama'arsa, har ma suna cewa wa ila hudun akahum Wa ila Madayana akahum Shu'aiba. Hudu fa akahum Saliha. Ko naru'ullaha wa idza hum fariqan yaqtasimuna. Shi kowane annabi Allah yana aikansa wurin jama'arsa da garinsa, in zamaninsa ya shuɗe sai Allah ya tayar da wani. Na ɗauka haka ne. Ashe shi Allah shirin ceto yake yi na 'yan adam gaba ɗaya. Sai ya fara daga Ibrahim, daga Adamu, sai aka samu Annabi Nuhu. Daga kan Nuhu aka yi ruwan tufana, sai aka samu Ibrahim. Kaga dai waɗannan gabaki ɗaya ma zuriya ma ba su yawa ba lokacin. Adamu ne daga yi matarsa. Gurin zuwa aka aike shi.
Shi Adamu.
Adamu. Kai ba kowa a duniya. To ina waccan magana cewa kowane annabi.
An baka ansa ai.
To duk irin waɗannan ƙananan ƙananan maganganu da aka cusa mana waɗanda ba gaskiya ba ne, wallahi mun warware su.
Muna nan muna warware su ma.
Tunda mun ga gaskiya. To yanzu bari mu fara warwara. Sai an gaya mana
To a jama'a, ina so ku fahimci wani abu. Shi asalin wannan taron da aka yi da wannan program ɗin da aka yi na wannan rana da suka yi, domin kwanaki suka yi wajen satin su biyu suna yi, shi wannan program ɗin an yi shi ne domin a ƙaryata wato zuri'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewar ba su gaji annabta ba kuma ba za su yi annabta ba. Ana so ne a nuna wato inda zuri'ar shi tun daga Annabi Ibrahima, daga 'ya'yan shi nan guda biyu, da Isma'ila da Ishaqa. To wato layin Ishaq shi kaɗai ne wanda zai iya fitar da annabawa, layin Isma'ila ba zai fitar da annabawa ba. Wanda ba haka ba ne a cikin Bible ɗin. Bible ɗin ma ya magana Annabi Isma'ila da irin zuri'arsa da kuma yadda Allah ya ce zai blessing ɗinsu, zai mai da su great nation a cikin Bible ɗin, wanda ya yi alkawarin a lokacin da Annabi Ibrahima a Bible ɗin nasu ma da ya roƙi Allah cewar yana so ya bar Annabi Isma'ila a gaban shi, wato ya zama mai bautawa Allah kenan. Ya mai alkawari zai mashi wannan a cikin zuri'ar tasa zai tada wanda zai mai da ƙasar the great nation. A lokacin wa aka mai da ita great nation, wato wannan ƙasa. Amma duk za ku ji, mu je zuwa gaba saboda labarin kada in ja shi da nisa.
garin da aka aiki Adamu da littafin Adamu da jama'ar Adamu. Su waye? Matarsa ce kawai. Daga shi sai wa sai matarsa. Sai ‘ya'yansa ƙwaya biyu da ya haifa.
Sannan ina so mutane su gane su fa Annabi Adamu ha ba su ɗauke shi annabi ba. Haushin shi ma suke ji saboda kawai shi ne ya jawo mutane zunubi da ake wannan. Idan ka tambaye su a cikin Bible, su a nasu tsarin shi Annabi Adamu ba annabi ba ne. Nan ana mana gori ne tunda mun kira shi annabi, tunda Allah ya kira shi da annabi a cikin Alƙur'ani cewar annabi ne, su don haka su ba su yadda annabi ba ne. Suna so su yi condemning ɗin wannan annabta tashi cewar ba wace jama'a ya mulka da zai zama annabi. Suna tunanin cewa dole sai inda mutane sannan zai iya zama annabi, ko kuma in bai da mutane ba zai zama annabi ba. Idan mutanen shi daga 'ya'yan shi ne ko kuma wannan ba zai zama annabi ba. A nasu tunanin kenan, wato abin da suka gani a cikin Bible. Amma mu je zuwa.
Har ma akwai aya a Ƙur'ani wadda take cewa wata rai kullu ummatin tasiya, kullu ummatin tud'a ila kitabiha. Kuma akwai aya da take cewa ba ma halaka mutane sai mun dalilin ba ma halaka na min qaryati inna laha munzirin. Ba mu taɓa halakar da alƙarya ba sai an aika mata da mai gargaɗi.
To wannan ai ko da ba a tambayi malamai ba, wannan ko ba malamai an san mai gargaɗi. Mai gargaɗi, gargaɗi shine yanzu nan ni ma mai gargaɗi ne. Ai gargaɗi ba annabi ba ne ba kawai, ko kuma a ce a'a sai an turo ka a matsayin annabi za ka yi gargaɗi. Shi gargaɗi shine ka zo ka gaya wa mutane cewar ku kula, abu kaza da kaza da kuke yi cewar wannan ba daidai ba ne, kaza za ku shine zai daidai. Da haka Allah da ya ce ba zai halakar da kowace alƙarya ba sai ya tura mata mai gargaɗi. Wannan bai saba ma abin da ya faru daga rayuwar duniyar ba. Babu wani guri da aka samu matsala akan wannan.
Wa ma kunna mu'azzibina.
Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Ai kai, gaskiya mutanen da suna ma Qur'ani fassarar karan tsaye. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, abin da take magana a nan shine tana magana ne akan cewar ba za mu taɓa wato azabtar da waɗansu mutane ba har sai mun turo masu manzo. Abin nufi a nan shine duk waɗanda saƙon Ubangiji bai iske su ba, ba su san ma annabi ya faku ba, a Allah ba zai ƙona su ba. Ba su da saƙon wani annabi, Ba san annabi ya faku ba, ba san ma meye ake, su dai sun tashi sun gansu a haka ne, sun koma ga Allah a haka. Wa'annan mutanen Allah ba zai kona su ba. Adalci ne irin na Allah na wani Alƙur'ani. Adalci ne wannan. In kuna so ne ku yi dan ku yi wulakanci, to kun fito da adalci ne irin na Allah. Abinda Allah ke magana ana kenan, ba wannan magana da kuke yi ba. Muna jin ku.
Waye annabin Indiya?
Nan ba da mu nan ba ka mana.
Wallahi sai mun
Nijar nan ba ka mana. Mu nan ba ka mana.
Ina annabin China? Duk abu da littattafai a nuna. Wasu ba mutane ba ne. Ina na Pakistan? Na?
An ce kowace al'umma.
Kowace al'umma. Kowace al'umma. Sai an aika ba.
An riga an ba ku ansa wannan.
Babu na Hausa, babu na Zabarmawa.
Gashi mu Najeriya ma ina namu? Ina na Nijar? Ina
Yawa, kun ji abin da ya koma hauka. Shin a ina aka ce kowane gari, kowane jiha, kowane state ko kowace kabila sai an tura mata annabi? Su kawo ayan mana a ciki. Sai dai ayar da ta yi magana cewar babu wani manzo da za a aiko ma saƙo sai dai aiko shi da yaren da yake ji, da yaren al'umma shi. Amma babu wani aya da ta ce kowane kabila sai an turo musu manzo. Babu wannan. In kuma akwai ta, ku kawo ta, ku ƙaryata mu, ku ce ƙarya muke yi. Muna sauraron ku.
Annabin ina Najeriya? Ina annabin Turawa? Ko kuma su ba mutane ba. Kuma can ina annabin Libya? Libya tsohon gari. Tsohon ƙasa ce. To yau za mu zazzage to waɗanda za ku sha mamaki ku gani.
Kai za ka sha mamaki in ka ga bidiyo na kai kuma. Wala za ka sha mamaki, Pastor Joseph.
Wato ita ƙarya kwata-kwata ba a da kuma ramin ƙarya. Allah ya
Alhamdulillah, na ji daɗin wannan magana dai. Jama'a, za ku ji ƙaryar da zai da bakin shi banda ƙaryar da Bible ɗinsa ta yi.
Saboda haka yanzu ne za mu feɗe gaba ɗaya haka.
Mu ma muna nan muna feɗe shi.
Annabi Ibrahim annabi ne ko ba annabi ba?
Ku saurara jama'a, ku saurara. A natsu.
Ina ne garin su? Ina ne jama'arsa? Littafi mai tsarki shi kaɗai ne ma yi bayani akan cewa shi Ibrahim mutumin ƙasar Fadan Aram ne, Bakaldiya ne ko?
Ta Kaldiyawa.
Ur ta Kaldiyawa. Allah ya kira shi daga nan zuwa ƙasar wa? Ƙasar Kan'ana. Kan'ana kuma jikan Annabi Nuhu ne. Nuhu. Don shi Kan'ana ɗan gidan Hamu ne. Ɗan Annabi Nuhu. To sai Allah ya kira Ibrahim shi kaɗai.
Alhamdulillah, duk da an ɗauke wuta, to na ɗan jona na wa'in dabarun dai don kan tsaya da wannan rikodin da nake yi. Insha Allahu bari mu ɗan dawo baya kaɗan domin mu ci gaba da fahimta abin da ke tafiya.
Yanzu Annabi Ibrahim annabi ne ko ba annabi ba? Ina aka aike shi? Ina ne garin su? Ina ne jama'arsa? To sai Allah ya kira Ibrahim shi kaɗai. Sai waye biyo shi? Lut. Lut kuma ɗan Haran ne, yayan Annabi Ibrahim. To yanzu mu tafi. Kuna ji na? Ina son mu gama da wuri, ba na son ɗauke mu lokaci. Saboda masu kallon mu da masu sauraron mu su tabbatar da cewa mu masu bin Yesu Almasihu, mu Ahlul kitabi, mu masu littafin Bible, mu masu Attaura da Linjila da Zabura, mu ne muke faɗawa duniya gaskiya, duk sauran ƙarya suke faɗa, ƙarya suke faɗa.
Pastor Joseph, wallahi in ka kalli program ɗin nan ka ji kamar ka nutse ƙasa kana hawaye. Saboda ƙaryar da kake tunani ɗin ta fito, ƙaryar da kake ɓoyewa ta fito, Pastor. Wannan ahli kitabu naku, wannan bayani da kake yi, duniya yanzu in ta kalla za ta tabbatar da cewa ku ne maƙaryata. Amma mu je zuwa.
Gaskiya ga shi a fili, ga shi za mu biyo kowa ya
Yanzu zai ƙarya, ka kuda ya kusa fara ƙarya.
Wannan Ibrahim ɗin, Lutu annabi ne, annabi Lutu.
In ji su ba.
Ko ba haka ban ji su?
Eh.
To shi ina ne ƙasarsa?
Jama'a, kun ji abin da suka faɗa? Bari mu ɗan maimaita.
Wannan Ibrahim ɗin, Lutu annabi ne, annabi Lutu.
In ji su ba.
Ko ba haka ban ji su?
Eh.
To kun ji abin da aka faɗa. Cewar Ludu da ya ce annabi ne, sai Fasto Mamman Mamman ta sono ya ce mai ba annabi ba ne, ya ce eh ba annabi ba ne. Kun ga idan abin da suka zo yi na Allah ne, ba za su riƙa suma yanda Bible ɗin ya samu saɓani, yanda Bible ɗin ya wargaje, ya ƙaryata kanshi nan, ya faɗi nan, ya ƙaryata kanshi nan gurin, to su ma kun ga sun fara karo da juna. Shi ya ce annabi ne, Fasto Mamman ya ce mai ba annabi bane, ce eh ba annabi bane. Ya ɗauki maganar Fasto Mamman. To mu tafi a maganar Fasto Mamman ɗin ba annabi bane. Mu je ku zuwa za ku ji da za su yi gaba. Za ku tadda maƙaryata ne.
Ai tare suka fito. Dan waye ne? Dan yayan Ibrahim ne, dan gidan Haran ne shi Lutu. Da ya biyo Ibrahim suka taho suka zo suka zauna a wannan ƙasa ta Kan'ana. Dabbobinsu suka yi yawa. Sai suka fara ƴaƴan masu bayinsu masu yi musu aiki, suka makiyaya suka fara rigima a tsakaninsu. Sai Ibrahim ya ce wa Lut ɗan uwansa gidansu ɗaya, ya ce to yanzu ka ga dabbobi sun yawa, saboda haka ina ya kamata ka duba, ka yi gaba ni sai in yamma, ka yi yamma ko kuma ni in gaba, ga dai fili nan ka zaɓi inda ya maka. Sai ya zaɓi yankin Sodom da Gomora. Ko ba haka ba? Lot sai ya zaɓi yankin Sodom da Gomora, ya tattara dabbobinsa ya ci haka, ya bar Ibrahim a ƙasar Kan'ana. To kaji ba Allah ya aike shi ya je ƙasar masu luwaɗi ya yi musu ci, bai san ma suna luwaɗi ba.
Shi bai sani ba.
Ba bai sani. Da ya je mai ƙasar ya tarar da haka sun daɗe suna luwaɗin su, kuma ba ya je ya hana su luwaɗin su ba. A shi zama ya kai shi kiwon dabbobin ya kai shi.
Kuma ba za ku hana
Kuma shi ba annabi ba ne ba bisa littafin. Kawai ɗan uwan Annabi Ibrahim. To suna tare.
Da Allah bare ya ƙara maimaita jama'a ku ji.
Kuma shi ba annabi ba ne ba bisa littafin. Kawai ɗan uwan Annabi Ibrahim.
Kun ji abin da ya faɗa. Kuma shi ba annabi ba ne ba, kamar yadda littafi mai tsarki ya faɗi. Jama'a an zo daidai gurin. An zo inda za ku tabbatar da mutanen nan maƙaryata ne, inda za ku tabbatar da mutanen nan mayaudara ne, inda za ku tabbatar da mutanen nan maha'inta ne. Ƙarya suke yi ba gaskiya ba. Yanzu ina so ku ƙara saurarawa. Da bakinsu sun ce ya ce ba annabi ba ne ba, kamar yadda littafi ya faɗa. Kuma haka ne, haka littafin ya faɗa, ba annabi ba ne. Amma kuna nan a wurin biyan buƙatarsu za su annabtar da shi. Saboda dalili shine su ana so a nuna yawan annabawan da suka fito reras da yawa da yawa a wannan biyan buƙatar tasu, za ku ji me za su faɗa gaba. Mu je zuwa.
Ina ne ƙasar da bari mu ci gaba tukuna. Yanzu kai Ibrahim matarsa ba ta haihuwa, sai matarsa ta ɗauki baiwarta Hajara sai ta bashi ko? Sai ta haifa masa wane ne? Isma'ila. Yanzu matarsa ta haifa masa ɗa Isma'ila. A musulunci wane ne wannan? Annabi ne ko ba annabi ba? Daga baya ita ma matar ta sai ta haifi ɗa. Ya sunan ɗan? Ishaqa. Annabi ne ko ba annabi ba ne? Ga Ishaqa. Yanzu don Allah daga nan daga gidan Ibrahim kawai. Ga kuma matar Ibrahim ta haifi Isma'il Hajara baiwa. To ga kuma Saratu ta haifi annabi Ishaqa, duka annabawa ne. Annabi nawa aka samu? Ɗaya, biyu, uku, huɗu a gida ɗaya.
A ƙasa ɗaya.
A ƙasa tare suke a ƙasa ɗaya. Ba wanda aka haifa wata aka haifa wata ƙasa. Wannan family Zuriya ne a gida ɗaya ne.
Gidan iyali. A ƙasa ɗaya.
To idan gaskiya muka faɗa.
Abin da ya kamata ku ƙara yi masu mutanen nan tambaya shine, ɗazu lokacin da suke so su ƙaryata su zame shi daga annabta kamar yadda littafin su ya bada cewar ba annabin bane, yana faɗa Fasto Tasono Mamman ya kawo mashi ya gaya mashi, ya ce a yanda musulmai suke cewa, ya ce annabi ne, ya ce a yanda musulmai suke cewa, ya ce eh haka ne, kamar yadda suka dinnan ku saurara ku ji.
Wannan Ibrahim ɗin Lutu annabi ne, annabi Lutu.
In ji su
Ko ba haka ban ji su?
To wannan shine ke nuna muku cewar mutanen nan suna dogaro ne da abin da za su faɗa na ƙarya domin su shigar da addinin su. Sun san ƙarya suke yi. Duk mai hankali ya san cewar da shi Pastor Joseph da shi Pastor Mamman sun sani cewar su sun san ƙarya suke gaya wa mutane. Wannan wani irin addini ne haka? Wannan wani irin abin nan ne? Sannan a ƙarshe a gurguje, saboda abin na da tsawo, ina so in nuna muku cewar ana so ne a nuna wato genealogy na Yesu, wato tsatso na shi Yesu, yanda aka yi annabta ta taho ta taho ta taho ta taho tun daga kan Annabi Ibrahim har zuwa Yesu. To ga wani abu da za mu tabbatar da cewa Alƙur'ani ne yake faɗin gaskiya ko Bible ne ke faɗin gaskiya. Ga wani challenge da zan bada, ga wata tambaya da zan ɗora a cikin wannan bayani da suke yi. Yesu a cikin littafin Bible ba shi da alaƙa ko ta ɗigo ɗaya daga gidan Annabi Ibrahim, inda shi wannan challenge ne na jefa ma Kiristoci duk inda suke a duniya, ko Vatican City za su je. A cikin Bible Yesu ba shi da alaƙa ko ta ɗigo ɗaya da Annabi Ibrahim. Ba shi da alaƙa ko ta ɗigo ɗaya da Annabi Ibrahim. In kuma kun isa, wannan challenge ne, ku turo ku nuna mana cewar ga alaƙar a Yesu da Annabi Ibrahim ko ta ɗigo ɗaya. Hasafi agola ne a cikin dangin Annabi Ibrahim, agola ne, ya auri maman shi ne. Shi dangin wanda ya fito daga dangin Annabi Ibrahima, auren maman shi. Maman shi ba ta da alaƙa da Annabi Ibrahima a cikin Bible, ba ho auren mu ba. Maman shi ba a san sunan ma mahaifinta ba, ba wanda ya san sunan babanta. Maman Yesu babu wanda ya san babanta, mamanta babu wanda ya san babanta. Amma a Alƙur'ani, Allahu akbar, kai ga littafin Allah, a nan ne Alƙur'ani, a cikin Alƙur'ani a nan ne Allah ya faɗi zuri'ar Yesu yadda ta dangantu da gidan Annabi Ibrahima. Babu alaƙa, babu wata mahaɗa tsakanin Yesu da gidan Annabi Ibrahima a Bible. Akwai alaƙa mai ƙarfi, aljika ne, ɗa ne na gidan Annabi Ibrahima, zuri'ar Annabi Ibrahima, shi Yesu wato Annabi Isa a cikin Alƙur'ani. Babu alaƙa ko ta ɗigo tsakanin Isa, tsakanin Yesu da Annabi Ibrahim a cikin Bible. In kuma da ita a zo a nuna mana babu alaƙar. Kuma duk Bible, duk wanda ya karanta Bible, babu wanda ya san iyayen maman shi. Da haka ba alaƙa, ba a san ba wani asalin shi da za a faɗi muku cewar a'a ya ɗauko wannan alaƙa kamar yadda aka faɗa cewar za a fitar daga tsatson Annabi Ibrahim, bai da alaƙa da gidan Annabi Ibrahim a cikin Bible. Da haka muke cewa ku ba maganar Allah ba ce, an gurɓata maganar Allah. Asalin maganar Allah yadda ta zo, Allah ya fitar da ita a cikin Alƙur'ani. Shi yasa ya zo shi gyara ne da tabbatar da inda aka yi kuskure, nan an yi daidai, nan an yi kuskure. Alƙur'ani ne zai nuna mana wannan. Da haka muke ce muku an gurɓata maganar Allah, an lalata maganar Allah, an ɗauko maganganun da Allah ya yi. Allah ya saukarwa Annabi Isa da Injila, amma ba Injila Annabi Isa ake amfani da ita ba a cikin Bible, domin Bible an rubuta shi bayan tafiyar Annabi Isa da shekara 400. Inda wanda ke gaddama kuma ya zo ƙaryata mana wannan.